Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. So wannan tutorials da muke akan fraction, muna so mu canza improper fractions to mixed fractions. Wato shi improper fraction shine wanda zaka ga number da yake sama ya fi girma akan wanda yake ƙasa. To kaga kuma babu yadda za a yi abu da yake ƙasa ɗan ƙararrami ya ɗauki abu mai girma mai nauyi. Sai dai abu mai nauyi a sashi a ƙasa, a ɗora mara nauyi a sama. To shine idan ka samu irin wannan improper fraction ɗin wanda zai zamanto abu mara nauyi shine a ƙasa, mai nauyi a sama, kaga ba zai yiwu ba. To sai ka breaking ɗinsa into mixed number. To shine yau muke so mu ga yadda ake canza su zuwa mixed number ɗin. So in muka fara, na farko aka ce 18 over 7. Abin da za ka yi kawai, za ka yi dividing nashi ne. Kaga wannan 18 ɗin za ka yi dividing ɗinsa by wannan 7 ɗin. Sau nawa bakwai zai shiga 18? Shine abin da za ka yi, wato division kenan. So idan ka duba ka ga bakwai bakwai za ka samu a cikin 18 sau nawa? Kaga sau biyu ne. Saboda idan ka ce bakwai sau uku, kaga zai baka 21 ne. Kaga 21 kuma ya wuce 18. Kaga bakwai sau biyu za ka samu a cikin 18 kenan. Kaga sai ka sa biyunka, shine whole number ka kenan, babban number da za ka saka. Kaga wannan 2 times wannan 7 ɗin, kaga zai dawo maka da 14. Saura nawa? Kaga saura huɗu. Tunda idan kai wannan biyu sau bakwai, kaga zai baka 14 ne. Sannan nan kuma 18 ne. Kaga saura huɗu kenan. Kaga yanzu idan kai biyu sau huɗu, zai dawo maka da 14 ka. In ka haɗa, zai dawo maka da 18 ɗinka. So wannan sauran shine za ka sa a nan sama. 4 over, sai ka saka wannan denominator ɗin 7. So kaga nan kana da two whole number, 4 over 7 kenan. Shine na farkon nan. Na biyu kuma akwai 47 all over 8. So shi kuma wannan sau nawa takwas zai shiga 47? Kaga takwas zai shiga 47 sau biyar ne. Kaga biyar shine whole number ka kenan. So idan kai 5 times 8, biyar sau takwas zai baka 40. To kaga 40 saura bakwai kenan, tunda nan 47 ne. Kaga sauran ka bakwai ne. Over wannan number naka na ƙasa, kaga 8. Kaga kana da 5 whole number, 7 over 8 kenan. So ka canza daga improper zuwa mix. Ba za ka taɓa barin improper number ba. Ko da mun fara addition and subtraction na fraction, duk wani addition ko wani subtraction da kai ya dawo maka da answer ka improper, dole sai ka canza wannan improper zuwa mix. Ba za ka bar shi a haka ba. Saboda haka ai ba normal ba ne ba. Kaga takwas yana ɗaukan 47 a saman sa, ai kaga bai yi ba. Amma idan da takwas ne over 47 ne, idan da 47 ne yake ɗaukan takwas ɗin, kaga wannan normal ne, 47 ya fi takwas sosai, kaga zai iya ɗaukan sa haka. Amma yanzu ka ce takwas yana ɗaukan 47 a sama, ai kaga bai yi ba. To shine improper kenan. So haka shine ake canza improper zuwa mixed number. So ku biyo mu a bidiyo na gaba, insha Allah za mu yi changing of mixed numbers to improper numbers.